نستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 76, yau 23 ga watan huɗu, wato Rabi'ul Akhir, bayan shekarar ta 45 bacin 400 da 1000, yau 7 ga watan 11 watan Nuwamba shekara 2023. Da ikon Allah za mu tashi a shafi na 240 a ɓangaren dama, sakin layi na ƙarshe. Shafi na 240 daga ɓangaren dama, alfaƙaratul akhira, littafi irin nawa shafin 392 daga sakin layi na uku. Har yanzu muna cikin shubuha da Ahmad Amin ya kawo game da abubuwan da suke sanya ake ƙirƙiro hadisi na ƙarya, ko min al-asbab allati hiya min ahammi asbab al-wad' fi al-hadith. Wato shi a ganinsa taghalin nas fil i'timadi ala sunna, wato yadda musulmi suke nuna tsananin kulawa da sunnan ma'aikin sallam da kuma dogaro da ita. Shi sai kawo masail wanda shi kansa ya san amsar, amma dan ya kawo shubuha a cikin zukatan mutane sai ya faɗi wannan batutuwa da yake nufi cewa musulmi ba sa waiwayar irin hikimomi da wa'azi mai kyau da ake samu daga irin hikima ta mutanen Indiya ko mutanen Girikawa ko makamantansu. Kawai su magabata na ƙwarai ba wani suke so illa sai abin da ya dace da sunna, duk abin da bai dace da sunna ba sai su watsar da shi. To shine malam yake bashi amsa a bisa wannan. Yace al'ummar musulmi sun haɗu salafan wa khalafan akan cewa bai halatta ba wani mutum ya ba da fatawa ko ya ijtihadi ko ya ba da wani hukunci na halal da haram wanda asalinsa ba kitabu da sunna ba ne. Wannan shine dukkanin musulmi ya da wannan. Duk hukuncin da za a yi a musulunce, imma ijtihadi imma hukunci na halal ko haram, a ce maka kaza halal ne ko kaza haram ne, dole sai an samu asalta da kitabu da sunna. To amma sai aka samu saɓani, suka kasu zuwa gida biyu. A cikin su akwai wanda suke amfani da zawahirin nusus, wato nassi zahirinsa gundarinsa sai a kalle shi a hukunci. Wannan su ne zahiriya. Sannan shauran jama'u kuma su ne jumhurin malamai wanda za su kalli zahiri amma kuma sun ba da dama a yi istinbadin hukunce-hukunce bacin dogaro da kitabu da sunna, sannan amfani da ijma'i, sun ba da dama a yi amfani da kiyasi. To shine malam da ya fara baya da bayani akan wannan, sai ya ɗora inda ke cewa na'am, wannan batu da aka ambata haka yake. Yace kana hunaka tafawutun bainahum fil akhdhi bil qiyas wat ta'lil. Su ma jumhurin malamai akwai tafawut wajen fahimta, wajen ɗaukar hukuncin kiyasi, wani ya fi wani, da kuma wajen bayani game da menene dalilin da yasa aka fitar da hukunci akan kaza. Wani malamin ya fi kutsawa da iya zaƙulo hukunci da nasi saboda irin ilimin da Allah ya bashi. Wani kuma malamin bai kai wannan darajar ba, ba iya bayani yadda za a samu irin wannan fa'ida mai yawa ta wanda ake samu a wajen su malamai. Yace wa fil ihatati bis sunnati wa shurutu sihhatiha wal amalu biha, da kuma wajen bayani game da yadda mutum zai tattaro hadisai mai ɗimbin yawa, irin hadisanka masu ɗimbin yawa, irin yadda zaka ba da fatawa, ka ba da ilimi wanda za amfana, sannan da sanin sharaɗai na ingancin wannan sunna da kuma yadda za a yi aiki da wannan sunna. Yace wa min huna kana al-khilafu baina madrasatir ra'i wa madrasatil hadith. Yace a nan shi yasa aka samu saɓani, wanda yake saɓani ne ba wani saɓani ba, amma wanda yake so ya ce musulmi ba sa zama lafiya, wannan yana dungure hancin wannan, wannan dungure kan wannan, sai ce wannan saɓani ne. Dan sabanin da aka samu wajen fahimta ce, Fahimta wajen malaman ra'ayi wanda suke amfani da ra'ayi al-mahmud, ra'ayi mai kyau, kamar mazhabar Hanafiya da makamantansu, da kuma wanda suke dogaro da wato al-hadith, ilimin hadisi tsagwaro, sun za a ce musu ahlul hadith. To za ka ga su malaman ahlul hadith sun fa dogaro da nassi, saboda suna da nassi. Mutum na da kayan aiki, zai amfani da kayan aikinsa. To su kuma malaman fiqh mafi yawa hadisan nasu ba shi da yawa sosai kamar na malaman hadisi. To sai su dinga istinbadin hukunci daga sharon hadisan da suka samu. Sai dai malam ya ce walakinnahum muttafiquna jami'an ala annahu la yasihu al-ijtihadu fil fiqh mujarradan ghayra manzurin bihi ila al-hadith. Yace dukkanin su dai wayannan malamai, malaman hadisi da malaman ra'ayi, ra'ayi mai kyau, sun hada akan cewa bai halatta ba ko ijtihadi baya halatta a cikin matsala ta fiqh wanda ijtihadin kawai ba a yi duba zuwa ga hadisi ba. Menene ijtihadi? Ijtihadi shine malami ya duba zuwa ga Qur'ani da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen istinbadin hukunce-hukunce da wasu bayan da su amfani al'umma. Imma fatawa aka tambaye shi, ko kuma wani issue ne, wata matsala ce ta bayyana a zamaninsa, to sai duba shari'a, sai ga me zai samo na daga abin da Allah ya bashi na ilimin Qur'ani da sunna, sai ijtihadin sa akan wannan matsala. To dukan sun hada akan cewa bai halatta ba mutum ya yi ijtihadi a bisa wannan sai ya dogara da hadisi, kuma sai ya duba zuwa ga hadisi. Bal aujabu ala al-mujtahidi an yuhita bi ahadith al-ahkam, har suka wajabta wa mutumin da zai ijtihadi lallai ya tattaro hadisan da suke magana akan hukunce-hukunce. Har wani malami yake cewa bai halatta ba ka ba da fatawa a matsala guda sai ka tattaro hadisai fiye da 200 a wannan matsalar. Za ka ba da fatawa akan tsarki, tahara, to lallai ka tabbatar kana da hadisai guda 200 da suke magana akan tsarki. In ba haka ba, bai halatta ka ba da fatawa. Za ka yi magana akan taimama, za ka yi magana akan alwala, za ka yi magana akan aure ko sake-sake da ake yi, to lallai ka tabbatar ka tattaro hadisai da suke magana akan wannan babi. Ba yanzu ba ne mutum daga ya yi ji kishirwar neman fatawa sai ya shiga Google, waya ka tana numfashi sai ka hau hadari, ka dan gogolin ka gogolin ka dawo. Mana mutum ya ba da abin da ya sani, shi ma malamin ya yi ijtihadi ne, baka san yanayin da yake ciki ba. Ta yiwu shi ne kaɗai ilimin da ya sani, ta kuma ba shi ba ne, ta yi ma ya kuskure kuma ka ɗauka kai maka ɗorar. Wannan haɗari ne babba. Yake cewa lallai an yuhita bi ahadith al-ahkami kulliha, dukkaninsu, la ya'lu fi dhalika juhdan, wato lallai kada ya gaza ƙoƙari wajen tattaro wannan hadisai. Tunda ka ce kai mujtahidi ne, tunda ba kowa ne mujtahidi ba. Kamar da malaman suka karkasa, akwai ɓangaren malaman hadisi, akwai malaman fiqihu. A cikin malaman fiqihu ba kowa yake ijtihadi ba. To malamin da kai manzila ta ijtihadi daraja ce babba Allah ke ba wanda ya ga dama. Wanda sun ce sai mutumin ya hadace Qur'ani, ya san ilimin tafsiri, ya hadace kimiyya ta sunna mai ɗimbin yawa, hadisai masu ɗimbin yawa, ya san ilimin hadisi, ya san ilimin da ake ciro hukunce-hukunce a ciki, ya san ilimin fikihu, ya san ilimin harshen Larabci, lugha kenan, ya san ilimin balaga da adab, sannan sai ya san ilimai wanda suke da alaka da usulul fiqh, sannan sai ya san asbabun nuzul, sai ya san hukuncin annasikh wal mansukh. Duk wannan hukunce hukuncin sai ya san su, ya tattaro su, sannan sai ya san abin da yake kewaye da shi. Malamin in ya tara wannan ilimi amma baya jin rediyo, baya sanin me yake afkuwa a garinsa, ko bai yawon duniya ya dawo ba, in ka bashi labari akwai wani ɗan ɗaki da ake shiga ke kai mutum sama, sai ce tsafi ne. To wannan malamin bai halitta ijtihadi akan matsala ta zamani ba. A ce bai taɓa ganin jirgin sama ba, aka ce akwai ɗan wani abu kaman kurumbo, kaman kwali, idan an shiga zai kai mutum sama je aikin haji, ya ce a wannan tsafi ne. To wannan bai halatta ijtihadi ba. Ana so malami mai awareness, wanda ba zan ce suka ce wise, to ba wannan kalmar nake so ba, amma da a ce ya waye, ya san rayuwa, wanda wayan nan ya san da zai juya ta, kwamfuta na ya san da zai shiga ciki, ba abin da zai buya gare shi. To shine za ka tambaye shi matsala ta zamani ya baka amsa. Amma idan ya kasance mutum ya da ilimin zamani, ba inda bai shiga ba, injiniya ne shi, ya makale a duk inda kake zato ya shiga, amma ilimin addini ba shi da komai, bai halatta ya shiga Wani ɓangare ya ba da fatawa addini ba, ko ba gidansa ba ne. Malam ya ce akhraj al-hafiz Ibn Abdul Barr Abu Umar fi kitabi Jami'u Bayan al-Ilm. Wannan bawan Allah Ibn Abdul Barr al-Andalusi ya faɗa a cikin littafinsa Jami'u Bayan al-Ilm, littafi ne wanda ya cika da falala da fa'idoji masu amfani. Ya ɗauko athar daga Imam Shafi'i rahimahullah, Allah masa rahama, annahu qala, ya ce laysa li ahadin an yaqula fi shay halalun wala haram. Yace bai kamaci wani mutum ba ya faɗi, ya furta wani lafazi a cikin halal ko haram, illa min jihatil ilm, sai ta ɓangaren ilimi. Ka ce kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, to bai halatta kaza sai kana da ilimi akai. Wa jihatil ilm kuma idan aka ce maganar ta ɓangaren ilimi, shine ma nassa fil kitabi aw fi sunna, shine wanda aka kawo masa nasi a cikin Qur'ani ko sunna ma'aikin sallam, aw fil ijma', ko ijma'in al'umman musulmi sun haɗu, an samu consensus na malamai sun taru, ka kana buƙatar ka samu littattafai da ya bayani akan irin wannan matsala. Aw al qiyas, ko yana da dama ya iya qiyasi akan hukunci ala hadhihi al usul ma fi ma'anahu, ko kuma abin da yake ma'ana game da wannan. Wannan ka do mujallai na 2 shafi na 26. Yace wal majma' alaihi ladal a'immatul mujtahidin, ya ce abin da malamai suka hada akai wajen malamai masu ijtihadi, annal mujtahida yanzuru awwalan fi kitabillah. Wannan an ba mu ladabin ya mai mujtahidi zai ijtihadi a mas'alar da hukuncinta a fili babu ita a Qur'ani ko sunna. To shine malami zai ijtihadi, ya zaƙulo, ya istinbadin hukunci, ya gaya wa al'umma. Farko zai duba Alqur'ani kaf ɗinsa tun daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i har zuwa Nasi. Kuma wannan zai ɗauki lokaci. Ko da mutumin da yake saukar Qur'ani, da akwai mutumin da yake saukar Qur'ani kullum, Allah ya ba shi wannan falala, Allah ka ba mu irin wannan falala. Shi ba chatting yake ba, ba zaman bakin titi yake ba, yana kallon wani ya tafi, wani ya dawo. Allah sarki miskini, shi bai tafi ba, shi bai dawo, amma yana kallon jama'a sun tafi sun dawo. Wannan hasara ce babba. Shi ya je kasuwa ya so ya samu riba ya dawo, kaga alhaji ya dawo ko ya zo da bakan leda, shi kuna zaune ba abin da ya samu. Shi ma da ya tafi kasuwar da ya samu riba, amma an iya zagi, an iya bata mutane. Allah shirye su suma. To lallai zai fara duba Alƙur'anin nan, sannan summa fi sunnati Rasul sallallahu, sai ya duba sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daidai iliminsa. Ba zai a ce iliminka ka haddace hadisi 50 ba za ka ba da fatawa, a'a, hadisi 100 ya yi kaɗan. Shi za suka ce a matsalar lallai ka samu hadisi 200 zuwa sama. To haka na buƙatar ka samu littattafai na hadisai da dama a kusa da kai. Wa fi aqwalis sahaba, idan baka samu ba a Qur'ani ko suna, sai ka tafi maganganun sahabbai, me suka ce? Kana buƙatar ka samu labirari haɗaɗɗiya wacce ta ba da wannan bayani. Thumma yanqalib ila al-istinbat, sannan malamin nan ya kutsa cikin istinbadi wal qiyas da yin qiyasi, in lam yakun hunaka ijma', inda babu ijma'i. Amma inda ijma'i sai ɗauki ra'ayin malamai a bisa wannan. Yace wa satara inda al-kalami ala a'immatil arba, ya ce za mu zo insha Allah lokacin da malam zai mana magana akan a'immatul arba, Abu Hanifa da Malik da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, zai mana tarihin su, mu ga yadda kowanne yake da manhaja tasa ta ɗauko bayanai da ilimi da yadda ke hukunci a fiqh. Min usuli madahibihim, zai mana magana akan kowace mazhaba da mai ta dogara, mai madogararta. Fi ijtihadi, a wajen ijtihadi, ma yu'akkidu laka dhalik, wanda zai tabbatar maka da wannan bayani. Wato me yake so ce? A'immatul arba'a, Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, dukkaninsu sun yi dogaro akan Qur'ani farko, sannan akan sunna matsayi na biyu, sannan ijma'in malamai daga ciki aqwalus sahaba, sannan su fada cikin qiyasi da ijtihadi. Wannan shine abin da ya kamata mutane su riƙe. Sai malam ya koma kan batun ba da amsa ga Ahmad Amin, ya ce fa madda'ahu al-muallif, amma da'awar mai wannan littafi Fajr al-Islam Ahmad Amin, mai anna ahkam al-halal wal haram, cewa hukunce hukuncen halal da haram, idza kanat mu'assasatun ko idza kanat mu'assasatan ala ijtihadi lam yakun laha qima, wai ya kasance an kafa wannan matsaloli akan ijtihadi ne, ba ta da wata kima, ma usita ala al-hadith, muddin ba a kafa ta akan hadisi ba. Yufidu anna hunalika ijtihadan ghayra mu'assasin ala al-hadith, so yake ce akwai wani ijtihadi da ake yi ba a kafa shi akan hadisi ba.
Ma'a wujudihi fi yadil mujtahid, tare da hadisin nan yana hannun wannan mai ijtihadi amma bai dogara shi ba. Malai ya ce wa hadha lam yaqa li imami min al-a'immati al-mujtahidin qat. Yace ba a taba samun irin wannan matsala ba a wajen kowane liman ko imami na matsala akan ijtihadi, a ce ga ijtihadi ya zo masa sannan bai duba ku bai kallo zuwa ga hadisi ba yayi hukunci, ba a taba samu ba. Wa min qawaidihim, daga cikin ƙa'idojinsu al-musallama wanda aka miƙa wuya zuwa gare ta, lahum jami'an, dukkaninsu malaman, annal ijtihada fi muqabalati an-nass la yajuz, cewa bai halatta ba malami yayin ijtihadi ya zaƙulo hukunci da ra'ayinsa bacin ga nasi ya zo. La ijtihada ma'a an-nass aw la ijtihada fi muqabalati an-nass, babu ijtihadi idan nasi ya zo. Nasi ya zo, i kaza kada kai, to kuma me zaka ci? Allah ya riga ya hukuncin sa, ba mu buƙatar ra'ayinka. Annabi sallam ya faɗa, ya hana ko ya sa, ba mu buƙatar ra'ayinka. To irin wannan bai halatta mutum ya faɗa ciki ba. Amma al-hikmatu wal mau'izatu al-hasana, amma magana game da hikima da kuma wa'azi kyakkyawa, fala na'lamu imaman min a'immati rafada al-akhdha bi hadha limujarradi annaha lam tarid fil qur'ani wala fi sunnah. Yace maganar hikima a rayuwa, dole mutum na buƙatar hikima a rayuwa. Ba ta da za a yi kace musulmi ne kadai suke da hikima a zamantakewa yau. Mu abin da ba ma ɗauka a wajen mutane na daban shine yadda za mu bauta wa Allah. Yadda za mu bauta wa Allah, tsarin shari'ar muke bi, tsarin ma'aiki a bisa tsarin Qur'ani muke bi. Amma tsarin rayuwa za ka ɗauki ma hikima a wajen kowa, ka ɗauki mai kyau ka bar masa mara kyau. Alhikmatu dallatu almu'min. Saboda haka za ka ɗauki tsarin cin abinci, tsarin gina gida, tsarin tafiya, tsarin sa kaya, tsarin mu'amala wanda yake yana da kyau da hikima, ya dace dan adam ya ɗauka, ka ɗauka. Al-mau'izatul hasana, wa'azi mai kyau. Akwai styles da ake yi yadda zaka jawo hankalin masu jinka. Wannan sunna bata zo da shi ba, amma uslubi ne, methodology na jan hankalin mutane. Za ka ga baka buƙatar sai ka kafa nasi a kansa, to amma sai ka same shi a wajen da ke ba musulmi ba. Akwai wa'azin da za ka yi ka kwantar da hankalin mutane, ka sa musu nutsuwa, ka sa musu tunani. Akwai wa'azin da za ka yi ka girgida zuciyarsu, ka sa musu tsoron Allah. Akwai wa'azin da za ka yi ka sa su dariya. Akwai wa'azin da za ka sa su kuka. To ba kullum ka dinga sa mutane kuka ba, kullum wa'azin kuka yake a ko kullum a gigita su, a hargitsa su, a takabbara, ko kuma kullum shi ta bacci a masallaci, yana wa'azi amma bacci ake. Shi kullum wa'azinsa kenan, wa'azin mai bacci. Ba a san wannan. Ko kullum a ta sheƙiya dariya, a ce malam kenan, a tafa a masallaci. Irin wasu ba su tafa su ce Allahu akbar ya Sheikh, to ya ba su dariya. To so ake tanawwu, ka ɗauki abin da yake zai amfane ka wajen tsarin rayuwa. Shi ne malam ke cewa fala na'lamu imaman min a'immati min al-a'imma, ya ce ba mu san wani limam daga cikin limamanmu rafadha al-akhdha biha, wanda yake ɗaukan hikima ko kuma wa'azi mai kyau, li mujarradi annaha lam tarid fil qur'an was sunnah, dan cewa kawai wannan hikimar da kuma wa'azi mai kyau babu su a Qur'ani, babu su a sunna. Yace ma damat, muddin wa'annan abubuwa la tusadimu nusus shari'a, ba sa karo da karo da nassi na shari'a, wala ruhaha, ko kuma zahirinta da jauharinta, wala ghayataha, ko kuma manufar shari'a. Wannan hikima da wannan magana kyakkyawa ba sa karo da tsarin shari'a da kuma manufarsa as-samiya madaukakiya, wala adabaha al-matluba, ko kuma ladabbai na tsarin shari'a. Bi ma'ana duk wata hikima taka ce ya kai mumini, duk wani wa'azi mai kyau naka ne ya kai mumini, muddin bai ci karo da shari'ar musulunci ba. Wa min al-ma'thuri indahum, daga cikin abin da aka ɗauko daga gare su, annal hikmata dalatul mu'min, cewa hikima abin nemar mumini ne shi, wato hikima ma tasa ce, hikima ta mumini ce. Yaltaqituha anna wajadaha, zai ɗauki ta a duk inda ya ganta. Wannan hadisi ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, Ibn Majah bi isnadin hasan. Wa qad dhakara Allah fi wasfi ibadihi almu'minin, hakika Allah ya ambaci lokacin da ke ba da siffanta mu'minai, annahum yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Daga cikin siffan mu'minai, yastami'una alqawl, suna kasa kunne zuwa cikin magana, ba sa dode ne kunnansu su sa wa kunnansu isga ko wani abu wanda ba su ji magana ba. Za su ji maganarka ko ka saba musu ko kai ba musulmi ba ne, za su ji maganarka, amma fa yattabi'una ahsanahu, sai su bi wanda yafi kyau, wato su zaba a cikin maganarka, su ban maka mara kyan, su ɗauki mai kyan.
Wa qassa alaina kathiran min qasas al-madin. Mu Qur'ani ya ba mu labari, labari mai dimbin da kissoshin wanda suka gabata. Wa hikamihim, ya ba mu labarin hikimomin su, wa mawa'izihim, da irin wa'azuzzukan su. Wa kadhalika fa'ala sallam, haka sallam shi ma ya aikata, tanbihan, dan ya nabbahar da mu, ya ja hankalin mu, ala annahu la mani'a min al-akhdhi min al-madi, dan yana mana cewa babu laifi mu ɗauki ilimi ko hikima ko wa'azi mai kyau mai nasihanceceniya da mutane suka gabace mu, bima la yakhtalifu an maqasid shari'a, na daga abin da baya karo da manufa ta shari'a. Wa min huna ja'at al-qa'idatu al-usuliyya, sannan aka samu ka'ida ta usulu take cewa shar'u man qablana shar'un lana, shari'ar da ta zo kafin mu ita ma shari'ar mu ce, amma idza qassa Allahu aw rasuluhu alaina min ghairi nakir, idan Ubangiji ya ba mu labari game da irin wannan shari'ar ta gabace mu, ko Annabi sallallahu ya ba mu labari da irin wannan shari'ar ta gabace mu, min ghairi nakirin, ba tare da ki ba. Bi ma'ana abin da kaga turawa suka yi na ahli kitabi, shari'a bata hana ba, ya halatta kai. Isoshin su in sun inganta, isnadiyan sun inganta, sannan matanan su bai karo da shari'a ba, ya halatta kai amfani da shi. Mana cewa qad akhraj al-Bukhari fi sahihi, Imam al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, an Abdullah bin Amr bin al-As, Allah ya kare da a gare shi, husubin ga baki da baban da dan. A Rasul sallallahu alaihi wasallam yake cewa ballighu anni walau aya, ku isar da sako daga gare ni ko da aya ɗaya ce. Wa hadithu an bani Isra'ila wala haraj, kuma ku ba da bayani game da bani Isra'ila, babu laifi in kuka bayar, babu zunubi idan kuka yi. Wato da an haramta sai aka halatta. Qala al-Hafiz Ibn Hajar yake cewa ala yadhiqu alaikum fil hadith anhum, wato kada ku samu matsi da takurawa wajen yin hadisi game da ahlul kitab, li'annahu kana taqaddama min sallam az-zajr an al-akhdh anhum, sallam da ya hana a daina ɗaukan bayanan banu Isra'ila, wan nadhru fi kutubihim, ya hana a dinga karanta littafansu, karanta at-Taura ko kuma Injila. Thumma hasala at-tawassu fi dhalik, sannan aka samu kuma faɗaɗa hukunci da yalwa wajen sauƙa al'ummar musulmi wajen fahimta wannan al'amari. Wa kana an-nahyu waqa'a qabla al-istiqrar al-ahkam al-islamiyya. Sallam ya hana a dinga duba littafin at-Taura ne ko Linjila ko wasu kisoshi na banu Isra'ila lokacin da ba a samu tabbatuwa ba na hukunce-hukuncen addinin musulunci. Wato shari'a bata fara samun ko bata samu zama tabbas ba a cikin al'ummar musulmi, ko kuma bata kafuwa kafuwar da ya kamata ni in na ji ba zan shakka ba. To muddin ba a sa tarsikh alqawaid ba, al-ahkam shari'a, ba a sanya dokoki ba na shari'a, in mutum ya musulunta ya ji wani ra'ayi daga waje sai ya ɗauko shi, sai ban na musulunci. Amma lokacin da aka kafa dokoki na musulunci, tsari na shari'a, tsari ya zo fiye da rabi, 70%, sai aka ba da dama ka iya ɗaukar nabin Isra'ila ka karanta ka ji, tunda ka san namu ya fi lada, ya fi inganci. Wal qawaid ad-diniya, da kuma lokacin da ka'idojin addini ba su tabbatu ba, khashiyatal fitna, dan a san fitina. Zai wa a san fitina, mutum ya karanta ya ji, kamar Allah ga misali wanda bai san hukunce hukunce ba na addini, sai ya ce Allah sarki Annabi Isa, mutumin arziki, ya mutu saboda laifin da muka ɗauko muka gado daga Annabi Adam alaihi salam. Sai ga ya sai da ransa dan humanity su tsira daga zunubin da suka gado daga wajen babansu, wanda su ba san hawa ba san sauka ba, aka ce babansu ya laifi kuma su sun gada. Kada ya san dokokin musulunci da ƙa'idojin musulunci, la taziru waziratun wazira ukhra, wani baya ɗaukar laifin wani, akan me za mu gaji laifin babanmu da ya ɗauka? To amma in yi san wannan, ya ji abin da aka yi, bai taɓa ganin cewa Annabi Isa ya kyautata ba. Ba shi kashe kansa, suicide yayi, ya ga mota ya fada ciki, in abin da gaske ne. To amma musulunci ya ba mu ba a kashe shi ba, ko bai wannan al'amari bai da suke da wasu. Malam ci gaba da cewa thumma lamma zala al-mahzuru, lokacin da abin ki ya kau, wato fitina ta kau, waqa al-idhnu fi dhalika, sai aka ba da izini cewa lallai faɗin sa wa hadithu an bani Isra'ila wala haraj, ku ba da labari game da banu Isra'il idan kuka yi babu laifi, babu zanibi. Lima fi sama'il akhbari allati kanat fi zamanihim min al-i'tibar, saboda jin labari da kissoshi wanda suka afku a zamanin banu Isra'il, akwai ibra, akwai wa'azi, akwai darussuka da mutum zai koya ya sani.
Thumma qala Ibn Hajar, sannan Ibn Hajar ya ƙara cewa wa qala Malik, Malik ya ce al muradu, abin da ake nufi da wannan, jawazu tahadduthi anhum, ya halatta musulmi ya ba da labari game da kissar Banu Isra'ila. Idan an ce Banu Isra'il, ya hada da Yahudu da Nasara nan, tunda su muke gani kuma da su muke hulɗa. Bima kana min amrin hasan, na daga abin da yake wani al'amari kyakkyawa. Amma ma ulima kadhibuhu ko kadhibuhu, abin da aka san ƙaryarsa, fala, bai halatta ba. Wato kissar da aka sani ta ƙarya ce ga Banu Isra'ila, bai halatta ka ba da labarin ko ka yada ta. Amma kissar da aka sani gaskiya ce, abu ne mai kyau, to wannan ya halatta ka yada shi. Kamar yadda suke ba da kissoshi kala-kala, Jason and the Argonaut ko Samson. Samson cewa suka gashi gare shi, gashinsa a nan ƙarfinsa yake. To ga ina miracle, ina mu'jiza gashi? Idan an yanke gashin baka da power, power ya tafi. In ka duba tsarin musulunci, duk wani annabi ba a kawo masa da powersa. Allah ne ke saka masa power a lokacin da Allah ke so power ta yi aiki. Ba wai yawo yake nuna wa jama'a ga power ta, ga power ta, ga power ta ba. Lokacin da Allah ke so nuna al'umma su tabbatar wannan annabin Allah ne, ba ƙarya yake ba, sai Allah ya baje kayansa. Shi kansa annabin bai san abin zai ba. Typical example, kisa nan Musa alaihi salam, yadda cewa Allah ya masa magana, Allah ya sanya masa sanda, ya ce aje sandanka, sandansa ya zama katon kumurci, sanya hannunka a cikin rigarka, ya fito da shi bai za lin nazirin. Ya da wannan ayoyi. Amma lokacin da ya ɗebo dakaru na Banu Isra'ila, ya zo ta da ƙatar ruwa Red Sea a gabansu. Red Sea ɗin kuma in ka hanga ba ka ganin gaba, bayan su kuma ga ƙura ta turnike, Fir'auna ya biyo su. Haka da a ce mutumin zamani ne, sai ya ɗan taɓa hannunsa a ce riga, sai ya fito ya ga hasken ko zai wani abu. To naturally ɗan adam ya san sanda ba zai komai ba, amma ta ya ɗauka zai amfani da mai hannunsa. Daga cikin irin wannan malamai suke cewa Allah tabaraka ta'ala yana zaɓar annabi, annabin da ya fi kowanne tawakkali zuwa gare shi. A cikin ransa Allah ya san wanda ya fi kowa zuwa koma zuwa gare shi. Yasa ni ban zama annabi, kai baka zama ba, saboda ban kai su ba, su zababbun zababbu ne. Wani tunani ma ya zo masa, ai tun ina da power, super power gare shi, irin Superman su Spiderman, ga abin da zai sam kawai Allah. Jama'a suka ce ya Musa inna lamudrakun. Shikenan, daman Banu Isra'ila su annan Musa ba burge su, so suke ma abin da ya zo da shi din ya salwanta. A Musa shikenan, ba sai annan Musa ba, Musa suka ce inna lamudrakuna, tabbaci haƙiƙa yake na an kama mu, kawai an kama su. Suna faɗa yana ɗaga maganarsa, ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Bai ce a ina dabara ba, ina da sanda, ina da hannu, akwai abin da za mu yi, ku duba bishiya inda akwai kwale-kwale mu samu, duk bai wannan ba. Tawakkali ƙarshe. Nan sai ga mutum sai aka ce wani an sace maka takalmi, sai ya bi shi a guje ya gaji, ya ce to mi istighfari. Ko an sace masa waya, sai ya yi dabarunsa ya gama gaba kiɗa, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi, Allahumma ajurni fi musibati. Bakin minti 30 bai faɗa ba, sai da dabarun su ƙare. To lallai mutum ya koyi irin wannan as-sabru inda sadmatul ula, wato mutum ya haƙuri lokacin da abin ya taɓa ka, yana taɓa ka, ka tuna Allah. Wannan shine imani. Yace kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Ce kalla ba zai taɓa yiwuwa ba, inna ma'i rabbi, ina ta da Ubangiji, sayahdini, Allah zai shiryar da ni. Bai ce Allah zai ban mu'jiza ba, bai ce Allah zai ban super power ba, kawai Allah zai shiryar da ni, duk abin da Allah ya faɗa shi kenan. To irin wannan itiqadi shine itiqadin da ya kamata a ce an raba labarin an ba su. Amma a ɗauko magana cewa Samson gashinsa ƙarfi gare shi ya zubar da wannan Jew ko Roman soldiers 50,000 sai su mutu, in yi haka 50,000, ya zama labarin Iliya ɗan mai ƙarfi da wani bawan Allah Indo a Januka. Shi Indo a Januka ma saboda tsabar ƙarfi yin suka yi kansa irin mutane 20,000 nan, zai ce ku ta yaƙin kanku har tashin alkiyama. Bai taba komai ba, kawai bakin san ya faɗa sai su fara aiki. To haka wannan duk shafin mulera ne, Tatsuniya ce wacce ba ta yi amfani ba. To bai halatta musulmi ba da wani labari ba. Amma labari na hikima, labari wanda yake mai amfani, to mutum sai ya bayar wanda yake na gaskiya. Haka Imamu Malik yake nufi. Yace bi ikhtisar, wannan maganar da Hafiz ya faɗa a cikin Fathul Bari mujallin 6 shafi na 361, wato ya kawo ya summarize din sai kawo shi a takeici. Yace wa qad akthara ba'd as-sahabati min al-akhdhi an Ka'b al-Ahbar. Yace wasu da cikin sahabbai sun yawaita ɗaukan bayanai da kisoshi daga Ka'b al-Ahbar samu ma'aiki sallam wa Wahab ibn Munabbih, hatta fadat kutub at-tafsir aw at-tafasir bil isra'iliyat, har sai da littattafan tafsirai suka cika da kisoshin Banu Isra'ila. Ko sahabbai sun ko daga su an sallama ce hadithu an bani Isra'ila wala haraj, shikenan suka tafi suka ta ɗauka. To akwai nasin na ingantacce, akwai wanda bai inganta ba, akwai wanda in ka bi isnadin wani babu isnadi, wani isnadin ma fabricated, kirkiro shi akai, kuma an ce sahabi ya faɗa. Akwai wanda ba shi da isnadin. To amma wanda ya inganta kuma suka ɗauko da gare su, to wannan babu laifi mutum ya amfani da shi, shi ma da sharaɗin abin da aka ambata, muddin abin bai saba wa shari'ar mu ba, bi ma'ana shari'a between the bracket alqur'ani da sunna. Amma duk abin da ya saba za ka watsar da shi. Kama fadat kutubu as-sufiyya wal akhlaq bil hikam al manqulati an al umam al ukhra, kamar yadda littattafan sufanci suka cika da kuma littattafai da suke magana akan akhlaq suka cika da hikimomi wanda aka ɗauko daga mutanen suka gabata, Asian Greeks, Persian philosophy, philosophy of Indians, duk iya ga shi a cikin littattafan sufanci irin wannan hikima ce da falsafa ce. Ana suka ɗauko mafi yawan wasu abubuwa na cikin falsafa ko wance na cikin sufanci, in ka ɗauke shi ka dube shi da tsarin yin ibada da tsarin tunani, za ga mafi an ɗauko shi daga cikin me, daga tsari na mutanen da suka gabata, kamar mutanen Farisa ko mutanen Indiya, duk a wannan aka ɗauko su. Daga cikin sufanci akwai magana akan cewa ittihadul arwah, rayuka da rayuka suna haɗuwa. Ko sira, ka samu sira mafi karanci da ake karantawa, Nurul Yaqin, ba ka taɓa samun irin wani labari ba a cikin tarihin ma'aikin sallah, ko hadisi ɗaya da ya magana cewa ran sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun haɗu ranar Juma'a wani wuri, babu. Ko sallam bacin ya faku ran sahabbai ya sun haɗu da ran annabi, babu. To amma 'yan Buda suna da wannan, 'yan abin nan yoga wanda suke haka nan masu lankwashe-lankwashe, kaga mutum ya awa 2 a lankwashe, sannan ka taba shi ka cika masa allura baya ji, sau da ransa baya nan, ya fitar da ransa, ran ya tafi can duniyar aljanu, duniyar aljanu mana. So cewa suke duniyar mala'iku ya tafi wajen sufanci da waliyai, amma wajen aljanu ya tafi. So da ba ta da mutum ya tafi wajen mala'iku ya dawo, a duniyar mala'iku ba zai dawo ba. To irin wannan hikimomin da wannan za ga an ɗauke su a cikin wannan ra'ayika mutanen su gabata. Fa kaifa yasihhu za'mu ba'da ma dhakarnahu kullahu bi anna al-muslimina rafadu al-hikmata wal mau'izata al-hasana? Yace taqaqa wannan riyawa da yake faɗa shi Ahmad Amin akan cewa wato musulmi sun ki ɗaukan hikimomi da wa'azuka kyawawa na daga al'ummar ta gabata, idza kanat min aslin ghairi islami, in dai wannan abu ya kasance ba daga cikin musulunci ba. Musulmi sun ɗauka batutuwa wanda ke ba daga babu kitabu da sunna, ba qur'ani ba hadisi, kuma an yi amfani da wasu daga ciki. Alga misali, lokacin da Muawiya ya je ƙasar Sham, ya sa babbar riga irin alkyabban nan. Suna wani ke ce masa, ya na ganka da wata siffa ba da siffar da Annabi sallam ya baka ba? Ya ce ai mutanen nan, mutanen garin nan irin alhazan Kano ne, in ka je kasuwa da kyakkyawar riga sai a mutunta ka kuma a tsawala maka, in ka je da riga a fitati a wulaƙanta ka, a sayar maka daidai rigarka. Sannan ya sa 'yan doka wanda wasu mutanen ba hankali gare su ba, sai su cafke gwamna, ya shaƙe gwamna. Gama inda 'yan sanda fa sai su kare shi da fadawa. To.
Kaga irin wannan tsari ne na hikima na rayuwa aka ɗauka, ba kitabu da sunna ba, ba kitabu da sunna ba. Za ka duk wani khalifa wanda bai riƙe ɗan sanda ba ko ɗan dogari, za ga mafi an kashe shi, an kashe shi. Kuma wanda ya riƙe ɗan, za ga ya ƙoƙari sun kakkare shi, za a ci kwalarsa, za a zage shi, su fadawa sun masa aiki. Amma shari'a ta ce lallai mai gwamna ko shugaba ya riƙi fadawa? A self defense ne, kare kai ne, ko ba hana ka kare kanka ba a musulunci. Mala ce wa safatul qawl, a takaita mana bayani, anna hadha sabab, kaga wannan dalili, alladhi sadharahu al-muallif, wanda mai littafi ya bayyana shi a nan, wa takhayyuluhu, wanda tunaninsa ne a cikin kwalwarsa, la asasa lahu min al-waqi, bai dace da hakika ba, wala dalila yasnuduhu, ba da wani dalili wanda zai karfafe shi. Yace wa kutubun al-islamiyyatu hafilatun bima yanqudu, littattafanmu na musulunci a cike suke da abin da zai ruguza abin da wanda yake da'awa cewa mutanen magabata na ƙwarai ba abin da suke kulawa illa kula da sunna, duk abin da bai dace da kitabu da sunna ba su amfani da shi. Shine ake ga masa ba haka ba ne. In ka duba architecture na tsarin gine-gine na musulunci a ƙasar Spain, Andalus, musulunci ne kawo? A'a, ilimin su ne na musulunci da kuma na mutane suka hada suka ginin da har yanzu ana zuwa ƙasar Spain ana duba irin wannan gine-gine da ci gaba. Musulmi sai amfani da almanjanik. Me almanjanik? Wata majaujawa ce. Majaujawar ake yin ta idan an samu irin wall ɗin nan, katon garu ko ganuwa, an kai wa gari hari, ba dama a shiga, suna da ƙofa mai ƙarfi da ganuwa mai ƙarfi, sai amfani da wannan majaujawar a sa mummukekin dutse a jefa shi. Allah ne faɗa a Qur'ani ko Annabi sallallahu alaihi faɗa a cikin hadisi? A'a, tsaye ne na rayuwa. An sallam lokacin da aka zo yaƙin Uhud ya sa maimana, ya sa maisara, shi authority ne, amma nasin Qur'ani ne ce sa haka, ga na dama mai kula da dama, ga mai kula da hagu. Khalid bin Walid da aka zo yaƙin Yarmouk ya sanya tsarin sojinsa guda biyar, ya sanya muqaddima ta gaba, yan gaba kenan, sannan ya sanya yan dama da yan hagu mahaya masu dawakai, ya sanya qalb, zuciyar mayaƙan gaba ki ɗaya, ya sanya mu'akhira, baya, defense. Ba kawai a tafi da saki ba kaidi ba, fur a tafi, sannan a biyan ku ta baya, ba ku da tsari. Na bayan nan komai ya faru su za su kare. Wannan guda biyar din babu su a Qur'ani ko sunna, kuma ɗauka aka yi a cikin hikimomi na yaƙe-yaƙe. Hawa ne zan misali, ana kiran shi ne the best wannan generals in the world, wato generalin yaƙi wanda suka fi kowanne iyawa. Khalid bin Walid shi ne wanda bai taɓa yaƙi ya faɗi ba, ba taɓa cin sa a yaƙi ba, kuma Allah tabaraka ta'ala ya bayan shahada a kwance akan gadonsa, Allah ya ɗauki ransa, bai mutu a yaƙi ba. To irin wannan masail ɗin shari'a ta ba mu dama mu ɗauka, mu ɗauki mai amfani. Yake cewa wala adri mallazi da'ahu ila hadha at-takhayyul, ya ce ban sani ba shi Ahmad Amin me ya jawo yake wannan tunani haka mara kyau, illa an yakuna muraduhu, sai dai in ya kasance abin da yake nufi azzam, wanda ke riyawa, bi anna tashadduda fi tamassuki bil kitabi was sunna, wato tsananin da aka yi wajen riƙe kitabu da sunna, wanda baya so a kitabu so yake a bashi dama ya kawo soki burutsu da shirme. Kana lahu min ad-darar, ya ce wannan riƙe kitabu da sunna akwai illa, wal yazu billah, ala dini, ga addinin musulunci, ma hamala nasu ala al-wad'i wal kadhib, wanda shine ya daura mutane suka dinga kirkiro hadisai suna ƙarya. Wa hadha lam yakun, wannan abun bai taɓa kuwa ba. Wannan shine bayani game da abin da malam ya kawo ya bashi amsa akan da'awar da yake. Abu na gaba shine magana akan adalatu sahaba, wato sahabbai adalai ne. Wane ne adali? Adalin mutum shine mutumin da za a yadda da maganarsa, ba a tuhumarsa da zambo ko tuhumarsa da ƙarya ko tuhumarsa da fasikanci. Mutumin arziki, mutumin kirki, in ya faɗi magana an ɗauka. Mai hangen nesa, shi hujja ne lokacin da ake neman shaida, shine shaida, shine adalin mutum. Asali da dukan musulmi adalai ne insha Allah. To amma yanzu duniya ta canza, yanzu kan ka samu mutum adali adali.
Cewa suke mutumin da baya matarsa ƙarya kaɗan ne. Suka ce duk mutumin da zai matarsa ƙarya, ko da ƙaryar mara zafi ce, ba adali ba ne. Shi adali zai dabara yadda zai convince ɗin matarsa, ya sa matarsa ta yadda da akwai ko babu, da hikima da amfani da gaskiya masu amfani, al-mau'izatul hasana, wa'azi mai kyau, amma ban da ƙarya. Kar ka ɗora matarka akan ƙarya. Suke cewa matar Bahaushe idan baka mata ƙarya ba, ba ka taɓa cin nasara. Wata matar sai ta yaji, in baka ba ta labarin akwai kwantena za ta tau daga China nan da wata 3, sai ta zama wata 3. Ah, ina kwantenan? Allah sarki, custom sun tare. Ba wata kwantena, ba inda ke zuwa, ko Lagos ba ya zuwa. To kada mu gina al'umma mu akan ƙarya. Mutum ya gina matarsa akan ƙarya, ita ma ta haihu, mijin na mata ƙarya, sai yadda ce ba bai so min takalmi ba, ya haƙuri, nan da wata 3 babanki zai so miki takalmi. Wata 3 ya zo, ba so min takalmi ba, sai ta wata ƙaryar daban. Kaga miji ya yi matarsa, mata ta ya ta taso tun da na tashi ƙarya ake mun a gidanmu. Me za ta yi? Ta yan uwanta ƙarya, ta yi wa ƙawayenta ƙarya, duk al'umma sun zama mai maƙaryata. To wannan babu adalci. Shi yasa a yanzu idan aka ce ana so shahidai adalin wajen ɗaurin aure, me yake faruwa? Sai mu cika masallaci da gidan ɗaurin aure, ko a ɗauko babbar riga ya zo da carbi za a ɗaura aure. Kamata duk kada mu zo, mutum biyu sun isa. Mutum biyan nan idan ana rikici akan ɗaurin auren su za a kira wane, an ɗaura auren wane da wanci, ya ce na'am muna nan aka yi, shikenan. To sunnar aka mai da ta bid'a, bid'ar ta zama sunna. Mece ce bid'a? Halatta ɗaurin aure bid'a ce. Ba inda aka ce ka gaito jama'a ɗaurin aure, babu. Ina jin ni nan gaba in zan yi ɗaurin aure ban ce a min kati ba, kada a min kati, sai dai idan mata ta fi ƙarfi na, amma in dai na fi ƙarfin ta babu kati, za a yi ɗaurin aure. Me aka ce a kirawo? Walima. Waliman nan ba biskit ba, ba coca cola ba, nama, ba wa'azi. Yin wa'azi a waliman ɗaurin aure bid'a ce. Ka gaya malaman Ahlus sunna nan da izalan nan duk bid'a suke yi. Duk malamin da ya je ɗaurin aure, waliman ɗaurin aure, ya tsaya yana wa'azi, ya yi bid'a, ba da madogara. Sannan angon da aka ɗaura masa auren shine baka masa bayanin yadda zai zuwa da matarsa ba sai a yanzu. Ranar wanka ba boyan cibi, ya riga an makara, ya riga ya zaɓo ta, tana son sa yana son ta, duk aibi duk matsalar ya yadda. Kuma shika-shikan yadda za a zauna da matashin za a gaya masa a cikin minti 30, awa 1, awa 2, it's too late. To a zo na a yi walima, a baje raguna, malam, raguna a gasa su, a bankare su, ko shinkafa ba sai kaka shinkafa, kawai a ci nama. To ya kaci matsalar rayuwa, wanda ya yanka dan bunsuru ma ya ƙoƙari. To Allah ya kama alkhairi, ya kama albarka. Ina ganin wannan matsalar adalar sahaba zan bashi zuwa sati mai zuwa, saboda akwai masail da yawa insha Allah. Dan tsare inda akwai tambaya da ko biyu sai na.
Malamin da ya haddace hadisai sama da 100,000 haka, sai kasance kuma saboda tsufansa hadisan nasa na fita daga to shin ya kamata ya yi ijtihadi?
Yana tambaya game da malamin da yana da ilimin hadisi, ya haddace hadisai masu ɗimbin yawa, sai kuma tsufa ya kama shi, tsufan nan yasa ba iya bambance hadisansa, ba iya gane hadisin wani wani ne ya rawaito hadisi kaza a guri kaza yake, wani ya rawaito shi, ba iya ganewa. Shin zai yi ijtihadi? Gaskiya bai halatta ijtihadi ba. Abin da ake yi wato yuhjab anin nas, shine abin da malaman hadisi ke cewa, shine a sa masa hijabi, a hana shi ganawa da ɗalibansa ta hikima. Wani sai fara faɗa, ya fara sababi, in ayansa ne ce zai tsine musu, to sai a masa hikima, yadda tunda hankalin ya dan rarrawa, aka yi masa hikima, insha Allah ba sai ya ba da hadisi ba. Wani idan suna so ya tsira kenan, in ku ba a so ya tsira, sai su saki bakinsa ya ta faɗan abin da yake ba daidai ba, kuma ya ruguza kansa ka baki da Allah kiyaye. Wa alaikum salam.
An yi magana akan adalci, a ce adalci kuma shi ne wanda ko ba ƙarya ko ba samun shi da fasikanci. Ga misali, kamar idan muka ɗauki a sahabbai, za mu ga cikin sahabbai wanda aka
Wannan sati mai zuwa za mu yi magana akan sa. Yasa nace a jinkirta maganar adalatu sahaba, tunda tarifin adal har ban ba da shi ba, sannan kuma tarifi na sahabbai waye su, sannan ko me za a faɗa game da shi. To abin da za mu karanta sati mai zuwa da na sama duk zai ba mu amsa akan wannan. Barakallahu fi, barakallahu fi. طيب، أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.